Alhamdulillahi ‘yan uwa, muna cike da farin ciki yau. A madadin duk wani matashi da tsoho da dattijo ɗan faila, muna miƙa saƙon godiyanmu zuwa ga 'yan majalisu na Kano wanda suka zauna suka tattauna, suka ga ya dace sarkinmu maganin kukanmu, Ɗawisu sarkin ado, sarkin sarakunan Arewa, Sarki Sunusi na biyu, wanda daman a da shine sarki, a yanzu ma shine sarki. Mu ba mu taɓa mai kallo ba a matsayin sarki ba, wanda Allah cikin ikonsa dama shi ke bada mulki ga wanda ya ga dama. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Muna gode muku ya ku 'yan majalisu na Kano da wannan namijin ƙoƙari da kuka yi na zaunawa da jajircewa akan lallai wannan mulki a dawo da shi hannun wanda ya dace. Wannan ba abin mamaki bane. Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam, wanda ya mulki duniya, ya mulki tsuntsaye, ya mulki aljanu, ya mulki dabbobi, ya mulki iska, duk wata halitta da ka sani zamanin Annabi Sulaimanu sai da ya zama sarki a wannan halittar. Amma lokacin da Allah ya tashi jarabta shi, soyayya ne, iza ahabba Allahu abdan ibtalahu. In Allah yana son bawa sai ya jarabce shi. Lokacin da Allah ya tashi jarabta shi, haka Allah ya ƙwace mulki a hannun Annabi Sulaimanu tsawon waɗansu shekaru. Tsawon wasu shekaru yana ji yana kallo ana yi babu shi. Daga baya kuma Allah subhanahu wata'ala ya dawo mai da mulkinsa. To wai an san mulki a hannun sarkinmu maganin kukanmu, Ɗawisu sarkin ado, sarkin Arewa gabaki ɗaya, sarkin sarakunan Arewa gabaki ɗaya, ma'ana Sunusi, mai martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu. Wannan ba wani abu bane wanda dan mulkin ya tafi dan kuma ya dawo. Wannan ba wani abu bane, damar rubutu ne daga Allah. Haka ya sha faruwa ga manya-manyan sarakuna, haka ya sha faruwa ga hatta ma ga annabin Allah, Annabi Sulaimanu. Saboda haka muna amfani da wannan dama muna gode muku 'yan majalisun Kano da kai kuma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf gida gida. Wannan namijin aiki da kai da jajircewa da kuma nuna kai ɗan ƙwarai ne, kai ɗan halak ne. Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ya nuna cewa shi ma ɗan halak ne, saboda da ya muku butulci gara ya sauka akan wannan kujerar na wani ɗan lokaci. Ya nuna cewa lallai in dai ya fuskanta abu, yana fuskantar shi ne da zuciyar shi ɗaya kuma tsakanin shi da Allah. Wannan ya tabbatar da cewa lallai shi mai martaba mai girma sarkin maganin kukanmu Sunusi Lamiɗo Sunusi tsayayyen mutum ne kuma jajirtaccen mutum ne kuma mai gaskiya ne, kuma in ya nuna yana tare da kai, yana tare da kai, babu abin da ya isa ya juya shi, babu abin da ya isa ya canza shi. Saboda haka sarki, muna maka fatan alheri kuma muna taya ilahirin mutanen Kano da Arewa gabaki ɗaya dawowan alkhairi. Gashi sarki, gashi malami, gashi limami, gashi ɗan boko, sannan gashi mai kuɗi, gashi kuma sanannen mutum a duniya. Wallahi Kano, ku ƙara gode ma Allah. Sunusi Lamiɗo Sunusi sarkinmu shine kaɗai sarkin da in lokacin yakan jagoranci limancin Juma'a, yakan jagoranci limancin Idi ƙarama, yakan jagoranci limancin Idi babba. Wannan kawai ya ishe mu alfahari mu 'yan Kano har ma da 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka muna taya mutanen Kano murna da karkatowar wannan kujera zuwa hannun ɗan uwa mai albarka, sarkinmu maganin kukanmu, Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Saboda haka muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.